Hanyoyi guda uku da zaka bunƙasa kasuwancinka. Kowa da ya sani, a duk kasuwar da kake yi, babu abin da kake bukata saboda samun kwastomomi wanda za su dinga sayan abubuwan da kake saidawa, wanda za su dinga patronizing naka. Duk kasuwancin da kake, idan babu wannan, zaka sha wahala. Wannan abubuwan da zan lissafa guda uku, na ukun daga cikin su shine fi kowanne muhimmanci, shine wanda duk wasu wanda suka san sirrin kasuwa a duniya suke amfani da shi kuma suke samun manya-manyan kuɗaɗe a online ko kuma offline ko kuma kowane irin kasuwa kake, inda tana buƙatar kwastomomi ne. Wannan abubuwan daga ciki, na farko shine what? Ka yi increasing number of transaction ɗinka per customer. Misali, mutum nawa ne za su iya sayan kayanka a duk lokaci cikin awa guda? A cikin awa guda mutum nawa ne za su iya saya? Suna shan wahala za su iya sayi lokaci guda? Na farko kenan, number of transaction ɗinka per customer. Na biyu kuma, number of transaction ɗinka per customer. Misali, number of transaction ɗinka in the sense that nawa ne kake cajin kowane customer. Wani zaka gani abin da yake saidawa yana cajin 5,000, wani kuma 500,000. Number of transaction ɗinka yana cikin determining abubuwan da zai sa ka dinga samun kuɗaɗenka a matsayin ka na ɗan kasuwa. Na ƙarshe daga cikin su, wanda yake kowanne muhimmanci, wanda shine wanda duk wanda suka san sirrin kasuwa suke ba wa muhimmanci, shine what? Increasing number of customers su. Akwai wanda za ka gani WhatsApp ɗinta, tunda take sana'arta, WhatsApp ɗinta wanda sani shekara 5, da san wannan mutanen su ne take marketing. Bai yiwuwa ka samu kwastomomi, bai yiwuwa ka yi business ba tare da samun kwastomomi a kodayaushe. Na haka, idan baka samun kwastomomi a business ɗinka, abin da ya kamata ka yi shine, akwai series of videos da nake creating wanda nake bayani dalla dalla ta yadda zaka dinga samun kwastomomi, ta yadda zaka buɗe kasuwancinka, ta yadda zaka dinga fahimtar wannan abubuwan cikin yaren harshen Hausa cikin sauki, yadda zaka ɗaga kasuwancinka daga zero zuwa making 6 to 7 figure every single month. In ka koyi wannan, kasuwancinka zai canza, zaka samu ilimuka sosai. Idan kana son wannan videos ɗin, akwai link da ke nan wurin, ka duba, wanda zai kai ka directly into my YouTube channel, Abdulkarim AK. Ka je zaka kalli videos da dama wanda za su dinga taimaka ma wurin harkokin da suka danganci kasuwanci, da zaka dinga samun kwastomomi, da zaka improving kasuwanka. See you, Allah ya taimaka ya bada sa'a.